لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Anasi, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 7 ga watan 11, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 6, 2020 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 158 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 228, faɗin Allah ta'ala: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن
Wal mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
In aradu islaha.
إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru' ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. Wannan ayar muna cikin karatunta a satin da ya gabata, mun kalanta, muna cikin jumlan farko, lokaci yayi muka dakata daga inda muka tsaya. Da haka da izinin Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka. Mun karanta jumlar da Allah ya ce: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Mata wanda aka sake su, mazajen su suka sake su, to su zauna ga kawunan su, su yi haƙuri su zauna ga kawunan su thalathata quru, tsawon ƙar'una guda uku, wanda muka ce malamai sun yi bayani, sun ƙara wa junansu ilimi akan me ake nufi da alƙar'u ko alƙur'u. Wasu sun ce ana nufin tsarki, tsarki uku, wasu kuma suka ce ana nufin jini uku, wanda muka firin jayar da ƙaulin da yake cewa jini uku ake nufi a cikin tafsirin da ya gabata. Muna cikin bayani akan wajabcin idda, jini uku ga mata da aka sake su. Ma'ana matan da aka sake su, to ya zama wajibi su zauna zaman jira na tsawon jini uku. To sai dai wannan umumin da aka ce wal mutallaqatu, wanda aka sake su, wato umumi ne wanda an fitar da wasu daga cikin sakakkun mata wanda su hukuncinsu ya bambanta da na wa'innan. Akwai waɗanda sakinsu aka yi amma kuma ba jini uku za su yi ba, wanda daga ciki mun ambaci wanda sakin ya zo daga ɓangaren mace. Idan saki daga ɓangaren namiji ne, shi ake cewa saki. Idan namiji ne ya yi saki, sakin aure, rabuwar aure in ta zo daga ɓangaren namiji sai ake cewa at-talaq. Amma idan rabuwa ta zo daga ɓangaren mace, to wani ana ce masa hul'i. Hul'i kuma Musa magana mafi inganci, kamar da muka faɗa, fasahi ne.
Hul'i fasahi ne. Haka idan alkali ya sakin aure, to shi ma sakin auren ana, wato malamai suna sa shi a matsayin fasahi, ko kuma ya danganta da irin sakin da alkalin ya yi. Idan ya ce saki ne, to ya zama saki, in kuma ya ce fasahi ne, to ya zama fasahi. To da haka matar da yake hul'i ne ta yi da mijinta, ta ba shi kuɗi ya karɓa, ta gaji da zaman auren ko kuma wasu abubuwa dai suka faru irin haka, ta ga ba za ta iya zama ba, sai ta biya wato mijin dukiyarsa na aure sai ya karɓa. To wani ana ce masa hul'i. To ita magana mafi inganci ba jini uku za ta yi ba, don ba ta cikin mutallaqat. Don haka ita abin da za ta yi jini ɗaya ne na istibra'i, kuma jini ɗaya ya isa ya barrantar da mahaifarta, a tabbatar da cewa babu ɗa a cikin cikinta. Daman shine buƙatar. Da haka jini ɗaya shine magana mafi inganci. Akwai malaman da suka ce sai ta yi jini uku, kuma in ta yi jini ukun wannan kuma shine abin da ya fi zama ahwat, kamar da muka ambata. Sannan ana cire wato mace wadda take aka, wato ana cire mace wadda take baiwa ce. A satin da ya gabata mun ce ya halatta ɗa ya auri baiwa, amma idan da larura, wanda ba mu kawo wannan kaidin ba a satin da ya gabata. Idan da larura, don haramun ne ɗa ya auri baiwa in dai ba da larura ba. Idan ɗa ya auri baiwa, to ‘ya'yansa fa duka bayi ne. Kai ɗa ne ba bawa ba, amma in ka auri baiwa duka ‘ya'yanka bayi ne, kuma baka da cikakken inci akan matar. Da haka ko wani guri za ka tura ta sai da izinin mai gidanta, kuma alhali matarka ce. Da haka baka da cikakken yanci a kanta, ko da kai ɗa ne ita baiwa ce. Haka kuma duk 'ya'yan da za ta haifa bayi ne, yana buƙatar ya saida sai ya zo ya kama ɗanka ya saida. To shi yasa malamai suka haramta auren baiwa ga ɗa, sai fa idan me, sai fa idan da larura, yana jin tsoron afkawa zina kuma ba da halin auren ya, to wannan zai iya auren baiwa saboda larura. To idan mutum ya auri baiwa ya sake ta, shi ma kaga tana cikin almutallaqat, amma ba salasatu quru za ta yi ba. Abin da za ta yi mai jini biyu bisa ga magana mafi inganci, ko kuma jini biyu shine magana wadda take dai mafi inganci. Akwai wanda suka khalafa irin zahiriya, suna ganin dole sai ta yi jini uku kamar kowa, amma magana mafi inganci jini biyu za ta yi. Haka baiwa wadda aka kamo ta, ka mallake ta ta hanyar yaƙi ko kuma ka saye ta da kuɗinka, to shi ma idan wato ta shigo hannunka za ta yi istibra'i jini guda. Da haka ba jini uku za ta yi ba, jini guda za ta yi kafin ka fara saduwa da ita. Haka yarinya karama wadda bata fara haila ba, idan aka sake ta za ta yi idda ne na wata 3. Haka tsohuwa wadda ta daina yin jinin al'ada, idan aka sake ta za ta yi mai ita ma wata 3 ne za ta yi, ba jini uku ba, tunda ita ta daina yin jini. Sannan kuma muka cire matar da aka aure ta ba a sadu da ita ba a satin da ya gabata, ita ma ba ta cikin wannan umumi na almutallaqat. An aure ta sai aka sake ta kafin a sadu da ita, ita ko idda ba ta da shi. Don haka ba maganar cewa ta yi jini uku, ita in an sake ta yanzu in an jima tana iya yin aure. Haka wadda aka sake ta da ciki, ita ma iddar ta ta haifi abin da yake cikin cikinta. Wannan kuma ya shafi hadda mutuwa. Mijin ko mutuwa ne ya yi, idan ya barta da ciki to iddar ta shine ta haifi abin da yake cikin cikinta. Idan miji ya mutu da yanzu jima kaɗan bayan awa 1 ko 2 sai ta haihu, ta gama idda. To haka idan miji ya sake ta tana cikin almutallaqat amma da ciki, to ajalahunna an yada'na hamlahun, ajalinta shine ta haifi abin da yake cikin cikinta. Kaga wannan duka an fidda su daga cikin almutallaqatu da aka ce tarabbasna bi anfusihinna salasata quru, su ba sa cikin wannan. Ita wadda mijinta ya mutu an riga an san iddata idan ba ta da ciki. Wadda mijinta ya mutu iddarta wata 4 ne da kwana 10, ba da jini za ta yi lissafi ba. Wadda mijinta mutuwa ne yayi, dama ba ta cikin almutallaqat tunda ba sakinta ba ne aka yi, mijin mutuwa ne yayi. To kaga ita iddarta kuma shine wata 4 da kwana 10 kamar yadda aya ta yi bayani. Sannan muka yi bayani akan wadda mijinta ya sake ta amma wato wani uzuri ya hana wa jinin al'adan ta yazo, ko tana shayarwa ba ta yin jinin al'ada, ko wasu likitoci sun yi mata wata allura, ko an ba ta wani magani da ta daina yin jinin al'ada. To a nan dole a jira wannan laruran ta kau, jini ya dawo, sannan ta yi idda da jini uku. Wadda aka sake ta ya kasance ta daina yin jinin al'ada saboda wata larura, ko shayarwa ko allura aka mata ko wani rashin lafiya, to nan ba za ta yi idda da jini uku ba, ba za ta yi idda da watanni ba, dole za ta yi da jini uku, tunda an san sababin da ya hana wa jinin zuwa.
To dole a kawar da wannan sababin, a yi maganin wannan sababin, jinin ya zo, sannan ta yi lissafi da jini. Kuskure ne a ɗaura mata aure da wata 3 in dai har bata taɓa yin jini ba, in tana cikin matan da suke yin jini, ba yarinya bace, ba tsohuwa bace. Amma idan an rasa sababin da ya hana wa jinin zuwa, an rasa dalili, an je likita, ba magani bane, ba shayarwa bane, kawai an rasa mai ya hana wa jinin zuwa, to nan sai ta yi shekara guda, ta yi iddar mai ciki wata 9, sannan ta yi iddar alya'isa wadda ta fidda rai daga jinin al'ada, shine wata nawa? Wata 3. To in ta haɗa kaga ga wata 9 ga wata 3, wata 12 kenan. Wannan shine iddarta wadda jini baya zuwa, an sake ta ba ta yin jini, alhali ba yarinya bace karama, ba tsohuwa bace, amma kuma ba a san dalilin zuwan jinin ba, rashin jinin ba, ba a san dalili ba, ko ta yi jini ɗaya ko ta yi biyu, na ukun ya ƙi zuwa, ba a san dalili ba, to shine za ta yi idda ta shekara guda, wanda wannan bayanin duka ya gabata a satin da ya gabata. Ci gaba da karatunmu, ƙarƙashin wannan jumla ta wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, za mu fahimci cewa ashe idan aka sake mace tana cikin jinin al'ada, tana cikin jinin al'ada sai aka sake ta, to ba za a yi mata lissafi da wannan hailar ba, ba za a yi mata lissafi da ita ba. Wannan hailar da aka sake ta, ya sake ta tana jinin al'ada, to wannan al'adar da ya sake ta tana cikin yi, za a umarce shi ya dawo da ita, amma kuma in an tashi lissafi ba za a yi lissafi da wannan al'adar ba, domin idan aka yi lissafi da wannan al'adar sai ya kasance ta yi jini uku ne da wani ɓangare na jini, ba a samu cikakken jini ukun da aka ce salasata quru ba, sai zama jini biyu ne da rabi ko jini biyu ne da wani ɓangare, to sai zama ba a iddanta ba ta zama cikakkiya ba. Da haka dole ta yi haila uku cikakku a gaba ba tare da an lissafa da wannan da aka sake ta tana cikin yi ba. In ba haka ba sai ya zama iddar ta ya zama ƙur'i biyu ne da wani sashi, wato ya zama ta yi jini biyu ne da wani sashi, bai kai jini uku ba, wanda kuma kaga ya saba wa nasi. Wannan idan mun tafi akan cewa wadda aka sake ta tana jinin al'ada sakin yayi, in mun tafi akan wannan, an sake ta tana jinin al'ada, to sakin ya tabbata, sakin yayi. Ko in aka sake ta cikin hailar da an, wato cikin tsarkin da an sadu da ita a cikinsa, in an sake ta cikin wannan sakin yayi, to shine za a yi wannan hukuncin, ba za a yi mata lissafi ba da wannan hailan da aka sake ta a ciki. Amma idan mun tafi akan ra'ayin wanda suke cewa in an sake mace tana haila ko kuma aka sake ta cikin tsarkin da an sadu da ita a ciki, sakin bai yi ba, to kaga wannan maganan ba za a kawo ta ba dama, sakin ma bai yi ba tun asali, balantana a yi maganar lissafin idda. Akwai masu wannan ra'ayin cikin manya-manyan malamai wanda suke ganin idan an sake mace tana jinin al'ada ko aka sake ta cikin tsarkin da an sadu, ta yi haila ta ƙare sai ka sadu da ita, to kuma sai ka sake ta a cikin wannan tsarkin, to suka ce sakin bai yi ba. Dalili suka ce saboda hadisin Ibn Umar, manzo Allah ya ce ya dawo da ita, marhu falyuraji'ha. Kalmar muraja'a suka ce wato su dawo su ci gaba da zama kenan, ya dawo da ita, domin muraja'a ta bangarori biyu ne, ba cewa aka yi murhu falyartaji'ha ba, ba cewa aka yi amurce shi ya dawo da ita zaman aure ba. A falyuraji'ha ya zama wato su duka biyun su ci gaba, su dawo su ci gaba da zaman aure, wancan sakin bai ba. Suka ce saboda saki ne na bid'a, kuma ga manzo Allah yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkan wanda ya aikata wani aiki wanda ba umarnin mu a ciki, hasili ma an hana, an ce kar yayi, to fa huwa raddun, an mayar masa da wannan sakin da yayi, an mayar masa da wannan aikin da yayi. Da wasu nassoshi da suka yi ta kafa hujja da su, wanda yake da hujjoji masu ƙarfi akan wannan shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da shi da almajirinsa Ibn Al-Qayyim, duk sun ja daga akan wannan. Kuma a Sheikh Salih Al-Usaimin shi ma da ya zo kuma ya goyi bayan su akan wannan, akan cewa wadda aka sake ta tana idda, tana jinin al'ada, ko kuma aka sake ta a cikin tsarkin da an sadu da ita a ciki, to suka ce sakin bai yi ba. Saboda akwai ka'ida da yake an yi saɓani da ita, shine annahyu yaqtadi al-fasad ko kuma la yaqtadi al-fasad. Akwai saɓani, annahyu yaqtadi al-fasad ko kuma la yaqtadi al-fasad. Shin hani yana nufin fasadi? In an hana abu, abinda aka ce an hana shi, idan aka aikata shi, shin abin ya lalace ko bai lalace ba? Na akwai daga da malamai suka ja dangance da wannan. Amma kaulin jumhur, ra'ayin jumhur shine idan aka sake mace tana idda, to sakin yayi. Idan an sake ta cikin tsarkin da an sadu da ita a ciki, an yi laifi, An saɓawa Allah, a ya aikata haramun, amma kuma sakin ya zartu. Cewa da aka yi ya dawo da ita, zai dawo da ita ne a matsayin raja'a, a matsayin kome bisa tilas, amma wannan sakin ya riga ya zartu. Wannan shine wato ainihin ra'ayin jumhur. Sannan a nan za mu fahimci cewa shi saki baya abkuwa kafin a yi aure. Mutum ya ce ya yi saki kafin a yi auren, to sakin bai yi ba, sawa'un an zartar da shi ne ko kuma an rataye shi ne da wani sharaɗi, ko an ayyana wadda aka saki ɗin, ko an sake sakin ba a ayyana ba, in dai duka kafin a yi aure ne, sakin bai ba. Misali, da mutum zai ce, misali a kaddara mutum zai ce, ya ce wa wata mace, "Idan na aure ki to na sake ki, idan har na aure ki to ke sakakkiya ce." Ma'ana tun bai auren ba, sharaɗi ne yasa, in har na aure ki to ke na sake ki. To in ya aure ta bata saku ba. Kun gane? In ya aure ta bata saku ba. Me yasa? Saboda sai an kulla sannan ake me? Ake kwancewa. Da haka ba a ɗaura auren ba ma, balantana a kwance. Shi kuma Allah ya wanda aka ɗaura auren su aka sake su, su ne sakin yake tabbata, za su yi idda jini uku. Amma ita wannan ba a ɗaura auren ba, sai yasa in na aure ki to a sake kike, na sake ki. To idan ya aure ta bata saku ba, tana nan a matsayin matarsa, sai fa idan ya sake ta bayan ya riga ya aure ta. Saboda Allah ta'ala ta wal mutallaqatu la talaqa illa ba'da qaidin, babu saki sai bayan an yi kulli, sai bayan an daura, sannan in an yi saki, sakin yake tabbatuwa. Allah ta'ala ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, matan da aka sake su za su zauna ga kawunan su salasata quru, tsawon jinainai guda uku. Sai ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Wala yahillu lahunna, baya halatta gare su, an yaktumna ay yakfina, su ɓoye, ma khalaqa Allahu, abin da Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin mahaifarsu. Abinda Allah ya halitta a cikin mahaifa ɗayan biyu ne, ko ciki ko kuma mai ko jinin al'ada. Baya halatta mace ta ɓoye cikin da aka sake ta da shi, ko ta ɓoye al'ada, ta tsawaita al'adar. Domin ɓoye ciki da ɓoye al'ada, mace a sake ta amma kuma sai ta yi jinin al'ada, amma ta ce ta ƙi bayyanawa, ta ƙi cewa ta yi, don ta tsawaita wa mijin idda ya ci gaba da cida ta. Akwai masu yin wannan, kawai ta gama idda amma ta nuna cewa bata gama ba, saboda a ci gaba da kawo mata abinci, ya ci gaba da cida ta. To kaga ta ɓoye wani abu da Allah ya halitta a cikin mahaifarta. Ko kuma bata ƙare iddar, ta ƙare iddar, bata ƙare iddar ba ta ce ta ƙare. Duka wannan yana cikin wannan. Akwai fasadi mai tarin yawa, banna mai yawa da take rattabuwa akan ɓoye ciki ko ɓoye al'ada ko ɓoye haila da mace da aka saki za ta yi. Daga ciki, wato fasadin yakan faru ta fuskoki guda biyu. Bannar takan faru ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, daga mijin farko ɗin, mijinta na farko wanda ya sake ta, za ta cutar da shi. Cutarwar da za ta yi masa, abu na farko, za ta janyo rabewar zumunci idan ciki ne, idan ta ɓoye ciki. Muƙaddara ya an sake ta da ciki, sai ta ɓoye cikin, sai ta je ta auri wani da cikin wani. Fasadi na farko da za ta haifar, ta yanke zumuncin wannan yaron da danginsa na asali, tunda ta nasabta shi da wani dangi wanda ba nashi ba. Sannan za ta iya sa shi ya auri muharramarsa, tan ta iya ya je wannan gidan ya yi aure, alhali kuma wanda zai auri muharramarsa ce. To kaga nan ta haifar da wata ɓanna. Za ta sa 'yan uwansa muharramansa su riƙa sa masa hijabi in sun gan shi, in sun gan shi su sa hijabi, alhali kuma muharraminsu ne, saboda ta ɓoye wannan. Fasadi na gaba, za ta haramta masa cin gado ko tsakaninsu, za ta haramta cin gado tsakaninsu, ta hana masa ya ci gadon babansa, shi ma baban ta haramta masa ya ci gadon ɗansa. Kaga wannan fasadi ne da zalunci da zai faru daga mijin da ya sake ta, ta cuce shi ta wayannan hanyoyin. Shi kuma mijin na biyun, miji na biyu wanda ta aura da ciki, shi kuma ɓannar da za ta haifar, za ta zalunce shi, za ta zalunce shi. Zalunci na farko shine ta sa ya gadi ɗan da ba nashi ba, ko ɗan da ba nashi ba ya gade shi. Ɗan ba nashi ba ne amma ta sa ya gade shi, ko kuma shi ya gadi ɗan da ba nashi ba idan ɗan ya riga shi rasuwa. Sannan za ta sa waɗanda suke muharramansa ba muharramansa ba ne su zama suna zaunawa ba tare da hijabi ba a gabansa, tunda 'ya'yan mijinta Da sauransu da dangin shi ba muharramanta ba ne, ba muharramansa ba ne ba. Amma saboda ta alakanta shi da mijin, yanzu zai ɗauke su a matsayin muharramansa, zai shiga wajensu ko ba sutura ko ba hijabi. Kaga wannan kuma shi ma mai fasadi ne, zalunci ne. Sannan za ta sa mijin ya ci gaba da ciyar da yaron, ya ɗauki nauyin karatunsa, ya riƙa ciyar da shi, ya riƙa kula da lafiyarsa da sauransu, alhali ba ɗansa ba ne, wanda wannan abin ba wajibi ba ne a kansa. Sannan kuma za ta haramta ma yaron auren wanda ba muharramansa ba, domin zai iya auren 'ya'yan cikin gidan, amma idan ta nasabta shi da gidan, yanzu ba ya da 'yancin ya auri 'ya'yan cikin gidan, alhali kuma ba muharramansa ba ne. Duk wannan fasadin zai iya faruwa ta dalilin ɓoye wannan cikin da ta yi. Sannan kuma ita kanta matar za ta cutu. Cutuwar da za ta yi, ta iya ta yi nadama, ta ji wa'azi, ta ɓoye cikin wani miji, ta shiga gidan wani miji da shi. To sai ta ji wani wa'azi kamar irin wa'azin nan da ake, sai ji kunnanta, sai ta ji wannan labarin cewa ga irin ɓannar da za ta haifar, to sai ta yi nadama. Idan ta yi nadama kuma lokaci ya riga ya yi tsawo, ta aure shi, lokaci ya yi tsawo, watakila ta yi aife-aife da shi, ta yi aihuwa huɗu, biyar, shidda da shi, bayan cewa kuma da ciki ta aure shi. Yanzu idan ta ci gaba da zama da shi, za ta ci gaba da zama da shi ne a matsayin ita zina take yi, tunda ta san an ɗaura mata aure da shi ne tana da iddar wani mijin. Aure ko da idda, wannan auren ba aure ba ne. Da haka in ta ci gaba da zama da shi, ita zina take yi. Shi da bai sani ba bai da laifi, amma ita da ta sani tana da laifi. Duk in ta sadu da shi zina take yi, ana rubuta ma laifin ta yi zina. Sannan abu na gaba, wancan ɗan da ta jingina masa, wato idan wannan idan ta ɓoye kenan, idan kuma ta tona asiri, to kaga wannan ɗan da ta shiga da shi ya shiga garari, ya shiga garari. Saboda me? Saboda shi da yana ganin ga danginsa, sai daga baya kuma a zo a ce a wa'annan su ne danginsa. Wancan uban ba lalle ba ne ya karɓa, ta iwaye li'ani, ta iwaye kaza, abubuwa da yawa su faru. Kaga an cutar da wannan yaron ko yarinyar da ta shiga gidan wani miji da ita. Sannan wa'annan 'ya'yan da ta haifa a gidan wannan miji na biyu, su ma za su shiga cikin rudani, duk da su ba a ce musu 'ya'yan haram, tunda abu ne na shubha. To amma duk da haka za su shiga cikin damuwa, don da za a riƙa kallon su a matsayin babansu ta auri babansu ne alhali da iddar wani mijin. Kaga su ma za ta cutar da su ta wannan ɓangaren, kuma za su ɗauki lokacin tsawon rayuwarsu suna fuskantar wannan damuwar, suna fuskantar damuwa akan wannan. To wannan shine illar da za ta biyo bayan ɓoye ciki. Mace idan ta ɓoye cikinta, tana da ciki ta ɓoye, ta shiga gidan wani miji da ciki, to kaga abu na wannan illar da za ta faru kenan. Shi mijin da ya sake ta ya cutu, wanda ta aura ya cutu, ita kanta kuma ta cutu, kuma 'ya'yanta ma su cutu. Idan kuma haila ce ta ɓoye ta hanyar ɓoye adadinta, ta yi haila ɗaya, wato ta yi haila uku, hailanta ta cika, ma'ana ta ƙare idda, amma sai ta ɓoye ta ce ba ta ƙare idda ba. Suna yin wannan da gangan don su tsawaita wa mijin ciyarwa, mijin ya ci gaba da ciyar da ita saboda ba ta son ta fita daga gidan. To sai ta gama ta yi jini uku, amma sai ta ɓoye. Wannan shi kuma yana bayuwa zuwa ga mijin ya ci gaba da ciyar da ita alhali ba haƙƙinsa ba ne, tunda ta ƙare idda, kaga ta zalunce shi. Sannan kuma za ta hana wa wato mijin damar kome, wato za ta abin nan, wannan shine wato za ta haramta wa mijin damar yin kome idan ta takaita, idan kuma takaita iddan ne ta yi. Misali ba ta ƙare idda ba sai ta ce ta ƙare, haka za ta hana wa mijin ya yi kome. Ta yi haila biyu saura guda misali, sai ta ce ita ta ƙare idda, to alhali ba ta ƙare ba. Wataƙila mijin yana da niyyar ya kome, yanzu kaga ta haramta masa wannan damar. Alhali yana daga cikin abin da yasa aka ce mata su yi idda dan a ba wa mijin damar ya yi kome. Hikimar yin idda daman wannan ne, dan a ba wa mijin dama ya yi nadama ya yi kome. Sannan kuma dan a barrantar da mahaifarta daga mai daga ciki. Don haka hailan farko da mace za ta yi, za ta yi ta ne don ta barrantar da mahaifanta daga ciki, a tabbatar da cewa ba ta da ciki. Amma sauran hailoli guda biyu da za su biyo baya, su ana yin su ne ba dan a gane ba ta da ciki ba, dan tun hailan farko an riga an gane ba ta da ciki. Wannan hailan na biyu da na uku da za ta yi shi kuma an yi hakan ne dan a ba wa mijin damar kome, dan a ba wa mijin damar yayi, a dan tsawaita lokaci dan a ba shi damar yayi kome. To idan ta ce ta kare haila alhali ba ta kare ba, haka za ta hana masa mai damar wannan koman, za ta haramta masa wannan damar. Sannan kuma Idan ta ɓoye, idan ya kasance ciki ne ta ɓoye, idan ta ɓoye haila, ta ce ta ƙare alhali ba ta ƙare ba, ta iya yin aure da ciki. Kun gane ko? Ya an sake ta ba ta yi haila ko ɗaya ba, saboda ta ɗan ɗauki tsawon lokaci, tana iya wa wani dalili ya hana wa hailan zuwa, sai zamo ta yi kamar wata 2 ko 3 ba ta yi haila ba, alhali ciki ne ba ta sani ba, cikin ba ta gano tana da ciki ba. To sai ta ce wa mijin ai ta ƙare idda. In ta an ka ji ta ƙare idda, za a zo neman aurenta. Idan aka zo neman aurenta ta yi aure, to ta iya yiwuwa tana da ciki ne, sai ta je kuma gidan wani da ciki, saboda sakamakon ɓoye idda. Ta ƙare idda amma kuma bata ƙare idda ba, ta ce ta ƙare. Wannan yana iya bayuwa zuwa ga ta yi aure da ciki. Sannan kuma idan har ta tsawaita iddar kuma, idan ta tsawaita iddar, ta ƙare ta ce bata ƙare ba, kuma za ta zalunce shi ta hanyar sa shi ya ci gaba da ciyar da ita, alhali kuma ta riga ta ƙare idda, ba haƙƙinsa ba da ya ciyar da ita. Wannan kuma zalunci ne. Sannan in yana da mata huɗu, za ta hana shi yin aure. Tunda idan mutum yana da mata huɗu ya saki guda, bai da yancin ya ƙaro wata, in dai ba saki ba ne ba'ini. In saki ne ba'ini wanda babu komai tsakaninsu, saki ne na uku ko hul'i ne, to wannan zai iya yin aurensa ko da waccan bata ƙare idda ba. Amma idan saki ne raji'i wanda zai iya komai da ita, idan ya sake ta, to yana da mata huɗu sai ya sake ta, to tana na matsayin matarsa, da aka iya ƙaro sun zama biyar, shi ba sai ya shiga idda dole. A nan zai shiga idda, zai jira ta sai ta ƙare sannan ya auro ta huɗu. To kaga idan ta ƙare kuma ta ƙi bayyana masa cewa ta ƙare, shi kuma yana da buƙatar ya aure, sai ta hana shi damar yin aure. Ya ja lokaci bai yi aure ba, yana jiran ta ta ƙare, alhali kuma ta ƙare kuma ta ƙi bayyanawa, ta ce ba ta ƙare ba. Kaga shi ma wannan mai zalunci ne. Ko kuma ta iya sawa ya maido ta, ya ce ya dawo da ita, kuma ta yarda ta dawo. Ta ƙare, ta yi jini uku ta ƙare, sai ta ce mashi ba ta ƙare ba. Daga baya sai yana dama ya ce ke na maido ki. Idan ya ce ya maido ta, kaga ɗayan biyu ne, ko dai ta tona asiri ta ce kai na riga na ƙare, daman ƙarya ce nake maka. In ta yi wannan ta ɗan yi dama dama, ta ce ƙarya ce nake maka. Ko kuma ta yadda ta aure shi. In ta yadda ta aure shi kuma kaga ta aure shi wato bayan ta ƙare idda, bayan ta riga ta ƙare ta aure shi, ya dawo da ita ba tare da an sake sabon ɗaurin aure ba. Alhali idan mace ka sake ta, ko da akwai komai tsakaninku, idan ka bari har iddan ta ya ƙare, in za a maido ta gidanka sai an sake sabon ɗaurin aure. To ita ta ce iddan bai ƙare ba, sai ce to na maido ki, kaga ba za a sake sabon ɗaurin aure ba, kuma sai ta dawo kuma ta ci gaba da zama da shi. Kaga nan ma sai ya zama tana zaune da shi alhali babu auren tsakaninsu, tunda ba a sabanta auren ba. To kaga duka wa'annan illoli ne da za su iya faruwa. To wa'annan illolin musulunci ya hango, sai ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Baya halatta gare su su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu, domin wannan ɓoyewar ƙarya ce za su yi wa Allah, sannan za su yaudari amanan da Allah ya ba su, za su yi yaudara ne a cikin amanan da Allah ya ba su, amanan da Allah ya ajiye cikin cikinsu ta ɗako jinin haila, to sun yaudari wannan amana wanda Allah ya umarce su su cika wannan amanar, amma kuma ba su cika ba. Sannan kuma Allah zai musu hisabi mai tsanani da uquba mai tsanani da azaba mai raɗaɗi akan wannan laifin da suka aikata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce baya halatta, wala yahillu lahunna an yaktuna ma khalaqa Allah, sai ce fi arhamihinna. Lafizin arham jam'u rahim ne, jam'i ne na rahim, shine maqarrul hamli, wurin da ciki yake tabbatuwa, wurin da ciki yake kwantawa tsawon wani lokaci kafin a haife shi, shi ake cewa arrahim. An kira mahaifa da wannan suna din, suka ce li'annahu yanzammu alal janini wa yahfazuhu, saboda yana tattaro jariri ya tsare shi ya kiyaye shi, ka zawil arham, kamar yadda dangi suke kiyaye dan uwansu. Danginka, kamar yadda danginka in ka shiga matsala za su zo su zagaye ka, su tattaro su zagaye ka, to haka mahaifa take tattarowa ta zagaye ka ta ko'ina, ta tsare ka, ta kiyaye ka, ba abin da zai same ka sai lokacin da za a haife ka. To shi yasa ake kiran mahaifa da suna rahim, ita ma zumunta ake kiranta da wannan suna, saboda me? Saboda sun wato sun yi tarayya wajen wannan aiki na tattaro mutum a kuma tsare shi, a kiyaye shi, a kuma tausaya masa. A nan za mu fahimci cewa ashe ana yarda da maganar mace, ana komawa zuwa ga maganar mace a cikin iddarta. Idan mace ta ce ta ƙare idda, za a yarda da maganarta, da Allah ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Maganar mace a wannan fagen ana lura da ita, ana yarda da maganarta ana.
Domin inda ba a yarda da maganan mace, to sai ya zama ɓoyewar, ambatan ɓoyewar ba da wani tasiri. Da aka ce baya halatta su ɓoye, to inda ko in sun bayyana ba a yarda da maganan su, to ba za a yi maganan ɓoyewar ba. Amma idan mace ta yi da'awa ta ce iddanta ta ƙare, ta ce na fi ƙare idda, to za a yarda da magananta. Amma idan har zamanin da ta ɗauka wanda ta ce ta ƙare idda a cikinsa, ta iya yiwa mace ta yi jini uku a ciki, sai an lura da tsawon lokacin. Idan ta yi wata ɗaya sai ta dawo ta ce ta ƙare, ta yi jini uku cikin wata ɗaya, kaga ba za a yadda da wannan ba. Wannan misali ne, ba za a yadda da wannan ba. Dole sai an lura da lokacin, tsawon lokacin. Malaman fiqh su yi ta ƙoƙarin su faɗi wani tazarar lokaci ne. Wasu su ce kwana 45, wasu su ce kwana 31, wasu su ce dole sai wata uku. In a cikin wata uku ne ta ce ta ƙare sannan za a yarda. Wannan duka sun gina ne akan abin da su suke gani na tsawon kwanakin haila da kuma tsawon kwanakin tsarki. Kowa sai ya gina akan wannan. Amma da yake mu mun fi gamsuwa da cewa kwanakin haila ba su da iyaka tsawonsu, haka kuma wato kwanakin jinin al'ada bai da iyaka, bai da iyaka ƙasa, bai da iyaka sama. Haka kwanakin wato tsarki su ma ba su da iyaka. Ta yiwa mace ta yi jini yau, ba za ta sake yin wani ba sai shekara ɗaya. Yanzu ne ta yi jini na biyu, ba za ta sake yin wani ba sai shekara wata. Yanzu kaga idda ta wajen ku shekara 2, ta yi jini ɗaya, an bayan an sake ta, daga shekara zuwa shekara take jini. To ya an sake ta, iddanta sai ta yi shekara nawa? Sai ta yi kusan shekara 3 kenan. Kaga ashe kwanakin tsawon kwanakin tsarki ba su da iyaka. Dan haka dai idan mace ta ce ta ƙare idda, to za a kalli yawan adadin kwanakin da aka sake ta a ciki. Idan cikin kwanakin a urfi da aka sani na mata ta iya yiwuwa mace ta yi jini uku a cikin wa'annan kwanakin, to za a yadda da magananta. Amma idan ta faɗi kwanakin da ba za a iya yin jini uku a cikinsu ba, misali bayan kwana 20 ko kwana 30 ta zo ta ce ta ƙare, ta yi jini uku, to don sai a ce ba za a yarda ba. Domin sharaɗin sauraron da'awa ya zama abin zai yiwu, sharaɗin yarda da magana ya zama abin da ka faɗa zai yiwu, to shine sharaɗin yarda da magana. Amma idan ka zo ka faɗi abin da ba zai yiwu ba, ba inda za a yarda. Sharaɗin a yarda da magana ka faɗi abin da zai yiwu, amma abin da ba zai yiwu ba ko ka faɗe shi ba wato bai kamata a ce za a yarda da shi ba. Da haka mace idan ta ce ta ƙare idda a cikin kwanakin da a iya yiwuwa mace ta yi idda a cikinsu, to ana yarda da magananta. Allah ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, sai ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan har sun kasance sun yi imani da Allah da kuma ranar lahira. Wannan jumla akwai abin da ake kira ighra a ciki, wato jumla ce ta azaburar da su, a tsorata su domin su lazimci wannan hukuncin da aka dora musu, kar su saba. Jumla ce da take yin kama da at-tahaddi, kamar ana cewa in kunna sadiqatin fi al-iman billah wal yawmil akhir fala yaktumna hamlahun. In kunna sadiqatin, idan har sun kasance masu gaskiya, fil imani billahi, a cikin imanin su da Allah, a cikin imanin su da ranar lahira, to fala yaktumna hablahun, kada su ɓoye abin da yake cikin cikin su, kada su ɓoye haila, kada su ɓoye ciki. Abin da ake nufi da al-yawmil akhir a nan shine yawmul qiyama. In har sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, ma'ana ranar alkiyama, to kar su ɓoye abin da Allah ya halitta na jinin al'ada ko ciki a cikin mahaifarsu. An kira ranar lahira, an kira ta da suna yawmul akhir, suka ce saboda li'annahu la yawma ba'dahu, saboda ba wata rana bayan ranar lahira, to ba wata rana, ita ce ranar ƙarshe. Domin mutane idan aka tashe su a ranar alkiyama, idan aka tashe su daga kaburburansu, to daga nan ba za su sake mutuwa ba. Idan aka tashi mutane daga cikin kabari, to ba maganar mutuwa shikenan, ba za a sake mutuwa ba. Dan haka ko dai mutum ya dawwama a aljanna, Allah ya sa muna ciki, ko mutum ya dawwama a wuta, Allah ya kiyaye mu. Dan haka ambatan ranar lahira da aka yi anan, me yasa aka ambaci ranar lahira? Suka ce saboda imani da ranar lahira, in har imanin gaskiya ne, to yana tilasta mutum ya yi wa Allah da'a, ya kuma yana tilasta mutum ya nisanci abin da Allah ya hana. In har ka yarda da ranar lahira, to wannan imanin da ranar lahiran da ka yi, to za ka yi da'a ga abin da Allah ya umarce ka, ka kuma nisanci abin da Allah ya hana. Domin mutum zai san cewa a gabansa akwai wani yini wanda a cikinsa Allah yake sakan kama bayi da dukkan ayyukan da suka aikata. Da haka sai ka same shi Yana kwaɗaituwa game da ya aikata aikin alkhairi, kuma yana ƙoƙarin kiyayewa daga aikata miyagun ayyuka don kar ya je a masa hisabi a kai. Shi yasa aka ambaci ranar lahira, saboda su tuna ranar lahira, kar su ɓoye abinda aka halitta cikin cikinsu, domin a ranar lahira akwai tonan asiri. Yau matubula sara'ir, yau matubula sara'ir, za a tona asiri. Da haka abin nan da kika ɓoye a bayyana. Kaga wannan ba ƙaramin matsala bane ba. Sannan a ciki ana nuna cewa wato yana kamata idan za ka sa mutum abu, to ka yi amfani da wani abu da zai ja hankalinsa, ko ya kwaɗaitar da shi ko ya tsorata shi. Idan har kana son ka sa mutum abu, ka ja hankalinsa zuwa ga wani abu, to ka kwaɗaitar da shi da wani abu ko ka tsorata shi da wani abu. Yana da kyau wannan a fage na wato ainihin da'awa, ka gaya masa abin da zai cilasta shi ya karɓi wannan abin da aka gaya masa, ya kuma yi aiki da abin da aka gaya masa. Shi yasa da aka ce wa mata bai halatta su ɓoye abin da yake cikin cikin su, to sai aka kawo magana in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, sai aka tsorata su da wannan dan su kiyaye wannan dokar da aka kafa musu. Sannan anan ana tsorata wanda aka aminta da shi. In har an amince maka, wanda ba wanda ya san wannan amanar da aka baka sai kai sai Allah, to ana tsorata wanda aka ba wa irin wannan amanar gaba da azabar ranar lahira, domin idan bai yi ƙoƙari ya kiyaye wannan amanar ba, to a ranar kiyama Allah zai kama shi. Mace wata amana ce aka sa a cikinta, ko ciki amana ce, haila amana ce, ba wanda zai san ta yi sai in ta bayyana. In ta ɓoye ba wanda zai sani. Kaga amana ce tsakaninta da Allah. Da haka idan mace ta ɓoye haila, an sake ta amma sai bata ƙare idda ba ta ce ta ƙare, ko kuma ta ƙare idda sai ta ce bata ƙare ba don ta tsawaita wa mijin ciyarwa. Wannan ya nuna cewa ashe in an saki mace a gidanta za ta yi idda a ciyar da ita, kuma za mu zo kan wannan bayani insha Allah. To dan ya ci gaba da ciyar da ita sai ta ce bata ƙare ba. To kaga wannan ta ɓoye abin da yake mai cikin cikinta, wanda kuma wannan amana ce, kuma ba wanda ya sani sai ita sai Allah. To irin wannan ana tsoratar da wanda aka ba wa irin wannan amanar wato azaba mai raɗaɗi mai tsanani a ranar alkiyama, domin an aminta da kai, an yadda da kai, kuma abu ne da wanda ba wanda zai sani. Inda akwai waɗanda suka sani, wataƙila ka kiyaye don gudun kar su tona maka asiri. To shi kuma wannan ba wanda ya sani sai kai sai Allah, ba wanda ya sani. Kaga idan ka ɓoye ba wanda zai sani sai an je lahira. To in mutum ya je lahira da irin wannan amanar, to zai fuskanci azaba mai tsanani. Shi yasa Allah ya tsorata su da in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Anan ana tabbatar da cewa alkiyama za ta zo tabbas, ko ba daɗe ko ba jima, abu ne da babu shakka a ciki. Allah ya ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan har sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira, to kar su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin cikunansu. Sai ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalik, mazajensu na aure su suka fi cancanta su dawo da su zaman aure fi zalika, a cikin wannan, ma'ana a cikin idda, kafin su kare idda. Bu'ulatuhunna anan wato daga alba'lu ne. Lafazin alba'lu shine azzauju, miji. Dalili kuwa abinda Allah ya faɗa game da matar Annabi Ibrahim wadda take cewa ya wailata, Allah ya ce qalat, tace qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa haza ba'li shaykha. Haka aya take ko? Tace ya wailata, tace ya kai cuna, in ji matar Annabi Ibrahim lokacin da mala'iku suka zo suka yi mata bushara cewa za ta samu ciki, za ta samu ɗa. Qalat ya wailata, tace ya kai cuna, a alidu, yanzu zan haihu, wa ana ajuzun, alhali ni tsohuwa ce, ta wuce shekarun aihuwa kenan. Wa haza ba'li shaykha, wannan kuma mijina ne, shaykha tsoho. Kaga ba'li shine alba'lu, wato miji kenan. Da haka bu'ulatuhunna ana nufin mazajen su na aure. An kira shi da suna ba'lan idan muka lura da wani salo na Alkur'ani, an kira miji da suna ba'al anan tare da cewa ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, amma kuma sai aka ce wa bu'ulatuhunna a haqqu bi raddihinna. Ya sake ta amma aka ce masa me? Mijinta, bayan kuma ya sake ta. Me yasa? Saboda hukunce hukuncen raja'a a matar da aurenta raji'i ne suna nan. Duk wani hukunci, duk wani haƙƙi na aure suna nan. Idan aka saki mace, haƙƙin ciyarwa, haƙƙin ba da gurin zama, in dai saki ne wanda yake akwai kome, saki ne na farko ko na biyu, to haƙoƙinta suna nan, in banda wasu haƙoƙi da aka yi istisna'in su, wanda nan gaba za mu ambaci wasu daga ciki.
Da haka sai aka kira shi da suna mijinta bayan ya sake ta, saboda akwai wani haƙƙi na aure tsakaninsu na ciyarwa da sauransu. Allah ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihin. Lafazin ahaqqu ismu tafdil ne, shi kuma ismu tafdil idan aka same shi dole sai an samu mufaddalun da kuma mufaddalun alai, sai an samu wanda ya fi da wanda aka fi. Aka ce kaza ya fi kaza, to akwai abin da ya fi, akwai wanda aka fi. Wannan ka'ida ce. To a nan da aka ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, ai bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna min anfusihinna, wato mazajensu su suka fi cancanta su dawo da su fiye da kansu. Mijinta ya fi ta cancantar kanta. Ma'ana idan mijin ya ce na dawo da ke, ba ta da yancin ta ce ba za ta dawo ba, dan ya fi ta cancantar kanta a wajen kome. Ita ba ta da yancin ta ce a'a ni ba zan komo ba, sai dai kai ka shiga maza ka nema tare da masu. A'a, in ya ce ya dawo da ita ta dawo. Iyayenta ma ba su da yancin su ce ba za ta dawo ba. Yana cewa ta dawo to ta dawo, domin shine a haƙƙu mafi cancanta, ya fi ta cancanta, ya fi iyayenta cancanta fi zalika a cikin wato wannan a cikin lokacin idda, inda iddan bata kare ba. Wannan shi yasa an kai amfani da ismu tafdil. Allah ya ce fi zalika, za ɗin nan da ya zo ismul ishara ne, mun san za ismul ishara ne ana. Abinda ake ishara zuwa gare shi shine at-tarabbus. Tarabbus ɗin nan da za mu fa'into daga cikin faɗin Allah ta'ala ya tarabbasna a can baya, wanda shine muddatul idda. Ma'ana mijinta shi ya fi cancanta ya yi kome da ita fi zalika, ai fi waqti tarabbus, a lokacin zaman iddan nan kafin ta kare idda kenan. Amma idan har ta riga ta kare idda to bai da wannan yancin, bai da wannan ahaqiyya din. Dan haka ya fi zama a haƙƙu a lokacin da take cikin idda, fi zalika a lokacin da take cikin idda da Allah ya ce tarabbasna bi anfusihinna salasata quru. A nan za mu fahimci cewa matar da yake sakin da aka yi mata akwai kome, saki ne na ɗaya ko na biyu wanda akwai kome tsakaninsu, to mijinta shi ya fi cancanta ya yi kome da ita. Shi yasa aka tabbatar masa da sunan ba'alu, aka ce wa bu'ulatuhun. Amma wani zai iya challenging ɗinka a nan, zai iya ƙalubalantar ka, ya ce shin ba zai yiwu ba ne a ce wa mijin nata, a ce ma wanda ya sake ta ba'alaha, a ce bu'ulatuhunna, alhali kuma ya riga ya sake ta? Ai idan abu ya riga ya wuce ana kiransa da wannan sunan, duk da ya riga ya wuce wannan marhala ana iya kiransa da wannan sunan. Alkur'ani ya yarda da wannan. Wani zai iya kalubalantar ka da wannan, ya ce ga aya cikin Qur'ani Allah yana cewa wa atul yatama amwalahum, ku bawa marayi dukiyarsu. Ana bawa maraya dukiyarsa kafin ya balaga? Ba a bawa maraya dukiyarsa ya balaga. To idan ya balaga kuma ya fita daga zama mai maraya. Idan yaro ya balaga ba maraya ba ne, ba a cewa mutum maraya sai dai idan baban shi ne ya rasu, sannan kuma ya rasu kafin ya balaga, shine maraya. To Allah ta'ala ce wato ku ba wa marayu dukiyoyinsu. Ba a ba shi dukiyarsa a lokacin da yake cikin maraici, sai ya daina maraici. Shi yasa Allah wani wuri Allah ya ce wato idan kun hango shiriya a tattare da su, lokacin ne za ku ba su dukiyarsu. To kaga an kira shi da suna maraya alhali ya wuce marhala ta maraici. Ashe za a iya cewa mijinta bu'ulatuhunna bayan kuma ya sake ta, alhali kuma ba mijin nata ba ne ba. Wanda zai iya kawo maka wannan. Haka kuma ana iya cewa abu a kira abu da sunan wannan abun, a abbara shi da wani suna kafin ya kai wannan matsayin, kafin ya amsa wannan suna. Kamar yadda ya faru a suratu Yusuf, inda wani daga cikin 'yan fursuna ɗin nan, cikin 'yan kaso ɗin nan, 'yan kurkuku, ya mafarki, sai yake gaya wa Annabi Yusuf, inni arani a'siru khamra, ni na ganni ina matsa giya. Me yake matsawa? Inabi, wanda sai an matsa inabin an ajiye shi, sannan daga baya ya zama mai giya. Amma an kira shi da suna giya kafin ya zama giya. Kenan ana iya kiran abu da suna abu kafin ya zama abun. An ce masa giya tun bai zama giya ba. Wannan kuma an ce masa marayi bayan sun riga sun wuce marhala ta maraici. To Alkur'ani yana da wannan salon. To amma idan mutum ya maka wannan tambayar, kenan za a iya cewa mijinta mijinta alhali ya sake ta, kuma a matsayin ba mijinta ba, amma a ce masa mijinta. To a masa da za a bayar a nan sai a ce a'a, wannan ya saba wa asali, al'aslu khilafu zalik. Abin da yake shine asali sabanin wannan. Idan an kira abu da suna, to sunan kenan, sai idan an samu wani dalili, wata karina da za ta cire shi daga wannan asalin. Nan marayu mun samu karina ne, saboda can Allah ya ce marhala ta maraici balaga ne, kamar yadda muka sani. Sai in mutum ya kai ga shiriya, Mutum kuma baya samun shiriya sai in lokacin da ya ainihin balaga. To wannan sai ya zama karina ce da za ta nuna alyatama a nan ana nufin wanda suka wuce marhala ta maraici. Shi ma a asiru khamra ɗin nan akwai karinan da za ta nuna ba giyar ake nufi ba, inabi ake nufi. Dan inabi ba a matsa shi, baya zama giya sai lokacin da aka matsa shi, aka ajiye shi ya kai wani lokaci, sannan ya zama giya. To idan ba a samu irin wannan karinan ba, ba za a cire wannan daga asalinsa ba. In an kira abu da suna, sunan yana nan. In an kira su da suna bu'ulatuhunna, to mazajen nasu ne, suna nan a matsayin mazansu, sai an samu wata karina da za ta cire su daga matsayin mazansu. Wannan shi ne abin da aka sani. Don haka bu'ulatuhunna a nan ana nufin mazajensu. Idan mutum ya saki mace kafin ta kare idda, tana nan a matsayin matarsa, shi ma yana nan a matsayin mijinta. Shi yasa malamai suke cewa matar da aka sake ta sakin da yake akwai komai a ciki, to matar mijin ce, tana nan a matsayin matarsa. Wani haramun ne wani ya zo ya yi maganan aure da ita ko wani abu irin wannan, matar wani ce. Sannan za a gina akan wannan cewa duk abin da yake rattabuwa akan matar aure, shi ba yana rattabuwa akan wannan matar da aka saki in dai bata ƙare idda ba. Duk haƙƙin da ya rataya akan matarsa da bai saki ba, to ita ma wannan haƙƙin za a bata shi: ciyarwa, shayarwa, gurin zama, tufafi da duk abin da yake haƙƙi ne, to tana da wannan haƙƙin. Sai wasu 'yan haƙƙoƙi da aka yi istisna'i, kamar rabon kwana haka, na ba zai raba kwana da ita ba. In yana da mata uku, to sai dai kwana gidan waccan da waccan, amma in ma ita ɗaya ce, to ba zai kwana wuri ɗaya, ɗaki ɗaya tare da ita ba, duk da akwai maganganun malamai a kai. In mun zo bayani akan hukunce hukuncen raja'a za mu kawo wannan insha Allah. A nan kuma za mu fahimci cewa ashe babu komai idan idda ta ƙare. Idan mace ta riga ta ƙare idda, to ba maganan komai. Da Allah cewa yi a haƙƙu bi raddihinna fi zalika, mazajensu su suka fi cancanta su yi komai da su fi zalik, a cikin idda. In mace ta riga ta ƙare idda, to ba maganan komai. Wa bu'ulatuhunna a haqqu bi raddihinna fi zalika, sai Allah ya ce in aradu islaha, idan sun yi nufin sulhu, idan sun yi nufin gyara. Ai in arada bu'ulatuhunna islahan fi raddihinna, idan mijin zai yi komai da ita ne da niyyar gyara, islahan ma'ana in yayi niyyar i'tilafan, yayi niyyar wato su dawo su samu fahimtar juna da ƙaunar juna tsakaninsu, su kuma kawar da abin da ya samu a tsakaninsu na wannan matsala ta saki. Mun san cewa saki yana da matsaloli da yawa. To ya niyyar ya gyara wannan karaya da aka samu, wannan baraka da aka samu, dangi guda biyu sun dare, ‘ya'ya sun shiga wani hali sakamakon saki da sauran abubuwa irin wannan. To yana son duk ya gyara waɗannan matsalolin da suka faru ta dalilin sakin, to a lokacin yake da damar ya yi kome da ita. A nan malamai suna cewa ashe miji ba ya da haƙƙi ya yi kome da matarsa in dai ba da nufin gyara ba ne. Don Allah ta'ala ya ce in aradu islaha, idan ya yi kome da ita ne da niyyar a samu gyara, kamar da zai zo a aya nan gaba. Allah ya ce wa idza talaqtumun nisaa fabalagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu. Allah ya ce idan kuka saki mata suka kai ajalin iddarsu, to ku riƙe su ku yi kome da su kamar yadda shari'a ta ce, ko kuma ku sake su bi ma'ruf. Wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe su ku yi kome da su da niyyar cutarwa, lita'tadu, domin ku yi ta'addanci, ku ƙetare musu iyaka. To kaga ashe Allah ya hana a yi kome da mace da niyyar cutar da ita. Shi yasa malamai suka ce haramun ne mutum ya yi kome da mace da nufin cutarwa. Da a lokacin jahiliya suna yin wannan. Su ba su da iyakar saki, sai ka yi mace saki 100 kuma ka maido ta. Ba kamar mu yanzu da yake an iyakance wato adadin sakin ba, kamar da za mu ji nan gaba insha Allah. Su ba su da adadi, haka sai ka ce ka saki mace, sai ta yi kusa ƙara idda ka ce ka maido ta, kuma sai ka ce ka sake ta, shikenan kuma ta sace sabuwar idda, sai ta yi kusa ƙara ka ce ka maido ta. Da haka sai ta rayu kai baka sake ta ba, kuma kai baka zauna zaman aure da ita ba. Haka suke yi a lokacin jahiliya. To kai ma idan ka ce kai niyyar ka dawo da matarka da niyyar cutar da ita, ko dan da ka tsawaita mata idda, ko kuma dan ka tilasta ta ta baka kuɗinka, ta aiwa ka sake ta, ko kuma kana ganin ai kayi hasara, to yanzu bari in dawo da ita, sai ita gallaza mata, dan in ta ji ba daɗi ta ga uwar bari, to sai ta ce kai ga kuɗinka. Kaga wannan duka da nufin cutarwa ne, to baya halatta, haramun ne namiji yayi wannan. Wasu malamai suna ganin wannan ba sharaɗi ba ne na cewa miji baya da yancin ya dawo da mace sai inda nufin gyara ne. Wanda suka ce wannan ba sharaɗi ba ne, kamar da Alusi ya kawo wannan a cikin tafsirinsa, yake cewa wato An kawo sharaɗin ne kawai domin zaburarwa. So ake wato a ja hankalin namiji cewa kada ya yi kome sai da nufin gyara, amma ba wai ana nufin in ya maido ta ko ba da nufin gyaran ba komen bai yi ba. Ya ce saboda malamai kusan sun yi ijma'i akan cewa idan mutum ya dawo da matarsa ko ba da nufin gyara ba ne, koman ya yi, kamar da Alusi yake cewa ga kaulinsa: walaysa al-muradu min at-ta'liqi ishtiratu jawaz ar-raj'ati bi iradati al-islah. Yace wannan ta'liqin da aka ce in aradu islah, aka alakanta koman da nufin gyara, wace wannan ta'liqin da aka alakanta su, ya ce ishtiratu jawaz ar-raj'ati bi iradati al-islah, na abin da aka yi na sharɗanta halaccin kome da nufin gyara, ya ce wannan ba sharadi ba ne, hatta law lam yakun qasduhu la tajuz, har ya kasance in dai ba da wannan nufin ba ne yayi, baya halatta yayi komai da ita. Yace wannan ba sharadi ba ne. Yace lijtima'i ala jawaziha mutlaqan, saboda an yi ijma'i akan ya halatta kai komai da matarka ko da wace manufa ne a sake. Sai ya ce balil muradu tahriduhum ala qasdil islah, abin da ake nufi a kwadaitar da maza cewa in za ka yi komai da mace ka yi da nufin gyara, so ake a kwadaitar da su. Haisu ja'ala ka annahu manutun bihi yantafi bintifa'ihi, to sai aka kawo shi da siga kamar cewa an rataye koman ne da wannan sharaɗin cewa dole sai da nufin gyara. Sai ya zama aka kawo shi da wannan siga don a nuna mahimmancin kome ɗin da nufin gyara. Amma wannan malamai irin magabata, wasu daga cikin magabata suka ce wannan ya saba wa zahirin ayar. Ce haza khilafu zahir, wannan ya saba wa zahirin ayar. Zahirin ayar wannan sharadi ne aka sa, in aradu islaha, sharadi ne sai in kayi nufin gyara sannan ka maido ta. Wanda shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda Salih al-Usaimin ya goyi bayansa akan wannan. To amma mazhabar Ahnaf, mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Imam Malik suna cewa sahhatur raja'a, idan mutum ya maido matarsa ko ba da nufin gyara ba ne, ko man yayi. Sai dai Qurtubi da ya hakaito maganan sai yake cewa amma inda za mu gano yayi komai da ita ne da nufin cutarwa, inda za mu gano haka yayi komen ne da nufin ya cutar da ita, sai muka gano haka ta wata hanya, ya ce to za mu raba su. Ko da ya dawo da ita, to za a kai wajen alkali ko wani abu a raba su. Muhammadu Al-Aminu Shanqiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan yana cewa falau sarraha lil hakimi bi annahu irtaja'aha bi qasdi ad-darar la abtalat ar-raja'a. Inda zai zo gaban hakimi, ma'ana ya zo gaban alkali ya bayyana cewa lalle shi ya maido ta ne da nufin cutar da ita, to ya ce da an rusa wannan koman, sai a ce koman bai yi ba, ta ci gaba da iddata ta asali wadda take kai, wannan koman da yi da ita bai yi ba. Sai ya zamo gini akan wannan kenan, ko da ya tilasta ta bashi kuɗin sa, dan ta ewa ya ce ya maido ta, ta ce ita bata yarda ba, a yi ta rikici, sai ta ce to ga dukiyarka, dan kawai ta rabu da shi. To ko da ta bashi dukiyar, idan aka je aka yi bincike aka gano ko da bakinsa ya faɗa, dan kamar yadda Razi yake faɗa a tafsirinsa, yana cewa ba mu iya sanin niyyar da take cikin zuciyarsa, ba mu san me niyyarsa ba, dan haka ba za mu iya hukunta cewa koman bai yi ba, dan za mu ce koman bai yi ba ne inda mun san abin da yake cikin zuciyarsa, wannan tsakaninsa ne da Allah. Amma idan zai sarraha da bakinsa kamar da Shanqiti ya faɗa, ya ce eh lallai shi ba da nufin ko gyara ya maido ta, kawai ya maido ta ne kawai dan ya cutar da ita ko wani abu irin wannan, to sai ya zama ko da ta bashi kuɗi za a maida mata kuɗinta, kuma za ta ci gaba da yin iddar ta waccan da ya ce ya maido ta akanta. Wannan shine abin da wato ainihin malamai suka faɗa. Hukunce hukuncen raja'a a gurguje, lokaci yana tafiya. Idan mutum ya yi nufin zai maido matarsa bayan ya sake ta, to idan ya sake ta ne cikin idda ko a cikin tsarkin da ya sadu da ita, to koman ya zama dole, koman ya zama wajibi. Wajibi na mutum ya maido matarsa idan ya sake ta tana idda, tana haila. Ina ce idda ina nufin haila. Wajibi ne mutum ya maido matarsa idan ya sake ta tana haila, ko idan ya sake ta a tsarkin da ya sadu da ita a ciki, to ya zama dole dole ya maido ta. Da haka manzon Allah ya umarci Ibn Umar lokacin da ya saki matarsa tana haila, ya ce a maido ta, ya maido ta. Sharuɗan kome na farko ya kasance sakin saki ne raji'i. Idan kana son ka maido matarka bayan ka sake ta, to dole ya zamo sakin da kai mata saki ne wanda yake akwai kome a ciki, saki ne na farko ko na biyu. Kada ya zamo saki ne ba'in, bai nuna sughra ko bai nuna kubra. Akwai bai nuna kubra, ya zama auren ya kare, kayi mata saki na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, Bainuna ce kubra, yanzu ba za ta komo gare ka ba sai ta auri wani miji. Kaga nan ba maganan kome. Haka kuma in bainuna ce sughra, ya zamo auren hul'i ne, hul'i ne, dukiyarka ce ta baka, kai kuka yi hul'i. To kaga in kun shirya kuna iya kome ko da bata aure wani mijin ba, inda igiyoyin auren ba su kare a can baya ba, tunda igiyoyin auren ba su kare ba. Ko kuma in fasahi ne, alkali ne ya fasahin auren, kaga fasahi ba saki ba ne. Da haka idan kuka yi niyya za ku dawo zaman aure, to za a sake ɗaura muku sabon ɗaurin aure ne, ba za ka yi kome ba sai an sake sabon ɗaurin aure. To wannan shi ake kira bainuna sugura, karamar bainuna. An yi hul'i, ta baka dukiya ka karɓa, daga baya kuka shirya za ku koma zaman aure, to sai an sake sabon ɗaura aure. Ko kuma alkali ya yi fasahin auren, an ga kun akwai matsaloli, sai alkali ce na lalata auren, daga baya sai kuka shirya, to sai an sake sabon ɗaurin aure. To wannan ana kiransa bainuna sugura. Akwai bainuna kubra, shine an yi saki uku, ɗaya, biyu har zuwa uku. To a nan baka da yancin ka yi kome sai ta aure wani miji, wanda ake kira bainuna kubra. To in irin wannan sakin ne, kaga ba kome, babu kome a ciki. Sannan sharaɗi na biyu, ya kasance matar an sadu da ita ne lokacin da kake son ka yi sakin da kai mata, ka sadu da ita ne sannan ka sake ta. Amma in matar da baka sadu da ita ba ce, ka aure ta, kafin ku tare sai ka sake ta, kaga ko idda ba ta da, ba ta da ma idda, balantana ka ce ka yi kome. Da haka in kuka shirya za ku sake aure, sai an sake sabon ɗaura aure. Yau ka auri mace, ba ku tare ba sai ka sake ta, mun gane? To shikenan, ba ta da idda, ba za ta yi idda ko ɗaya ba. To idan kuka shirya za ku koma zaman aure, to sai a yi muku sabon ɗaura aure. Don haka a nan ba maganan kome a tsakaninka da ita, tunda ko idda ba ta da shi, balantana a yi kome. Sharaɗi na uku, ya zama a cikin asna'ul idda ne, kafin ta yi jini uku ne, in mai jini ce, kafin ta yi jini uku ne za ka yi koman, to a lokacin ne koman zai. Amma in dai har ta riga ta ƙare jinainayinta guda uku, to ba maganan komai a tsakaninku. Sannan kar ya zama, sharaɗi na huɗu, kar ya zama fasahi ne aka yi auren, fasahin auren ne aka yi. Idan fasahi ne aka yi, an lalata auren, kamar alkali ya lalata auren, ya yi fasahinsa, shi ma nan babu komai a tsakaninku, sai an sake sabon ɗaurin aure. Sharaɗi na biyar, ya kasance baka alakanta komen da wani sharaɗi ba. Amma idan ka ce na dawo da ke amma bayan na dawo daga aikin haji, to koman bai yi ba, dole sai in na dawo da ke yanzu. Amma in ka alakanta koman da wani sharaɗi can daban, to koman bai yi ba, dole sai in ka kasance na dawo da ke amma a yanzu, to a lokacin ne mai koman ya yi. A wajen kome ba a sharɗanta yardan mace, ba a cewa sai mace ta yarda ko sai iyayenta sun yarda aiko, kana cewa ka maido ta, to ta dawo. Wannan shine ka'ida, ba sharaɗin cewa sai ta yarda ko sai da yardarta ko sai da yarda iyayenta. Sai dai idan kana cutar da ita ne, an gano kana cutar da ita, wannan alkali ne zai raba ku. Amma in dai kace ka dawo da ita, ta dawo. To da me ake yin kome? Da me ake yin kome? Malamai sun yi rabu gida biyu. Akwai wanda suke ganin kome baya yiwa sai an yi magana, sai da magana, sai da me? Sai da magana. Kai kace na dawo da ke da bakinka, wanda shine ra'ayin Malikiya da Shafi'iyya. A wajen Malikiya su suna ganin amma idan ka koma da ita ta hanyar saduwa da ita da niyyar kome, to ta dawo, ko da baka faɗa da baki ba. A zuciyarka ka kulla niyyar kome sai ka sadu da ita, to ta dawo, ko da baka ce ka dawo da ita ba, in dai da niyya ne. Amma in ba da niyya ba ne, to bata dawo ba. Su Shafi'iyya ne suka ce dole sai da magana, ko da ka sadu da ita ko da niyya ko ba da niyya, in dai baka faɗa da baki ba, to bata dawo a matsayin matarka ba. Da haka wannan saduwar da kai da ita ka aikata haramun, wanda za mu ji bayanin malamai akan wannan. Su kuma mazhabar Hanafiya da Hanabila, su da suke cewa a kome yana yiwa da magana, kuma na yana yiwa a aikace. Kana iya kome da mace a aikace ko da baka yi magana ba. Wanda su Hanabila suna cewa in saduwa ce, mazhabar Hanabila, idan ka sadu da ita to ta komo, ko da niyya ko ba da niyya ba, kana saduwa da ita ta dawo matsayin matarka. So Abu Hanifa ne yake cewa ko saduwa ne ko taɓa jikinta ka yi, ko da baka sadu da ita ba, ka taɓa jikinta ko ka sumbace ta, in dai da niyyar kome ne ta dawo. Ko taɓa jikinta kai, in dai da niyyar sha'awa ne, to ta dawo a matsayin matarka. To amma magana mafi inganci ita ce maganar Malikiya. Ana kome da magana, ana kome da saduwa da mace ko taɓa jikin mace, amma da niyyar kome. Da niyyar kome. Shi a wajen Hanifa ko ba da niyya ba, in dai ka ji sha'awa ka taɓa ta da niyyar sha'awa, ta dawo. Amma shi Imam Malik ce in akwai niyyar koman, idan ka dawo da ita da niyyar kome, to ta dawo a matsayin matarka.
Sai dai za ka samu zunubin wannan saduwa in saduwa ce, za ka samu zunubi. In ma taɓa ta ne kai, za a rubuta maka zunubi. Idan ka sadu da ita ta ɗauki ciki, ɗan naka ne, ya zama ɗan ɗa ne na shubha, ɗan naka ne, za ka gade shi, zai gade ka, ɗan naka ne. Amma ya kamata a yi maka ta'aziri ta dalilin wannan saduwar da kai da ita, wato ainihin ba tare da niyyar kome ba. Amma in ta ɗauki ciki, ɗan naka ne. To wannan kaɗan daga cikin maganganun malamai, akwai sauran bayani bai ƙare ba. Akwai bayani shin za a shela sai an shaida wa mace za a yi komai da ita ko ba sai an shaida mata ba. Akwai maganganun malamai akan wannan da sauran bayanai, wadda gaban nan tana da tsawo, da haka lokaci ya riga ya cika, za mu yi haƙuri daga nan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.